Ta yi daidai da suna wakilcin menene? Al'umma. Sai kuma aka zo aka ce judiciary. Judiciary su ne wato ainihin wanda suke gudanar da law, a zartar da hukunci da doka, alƙalai zuwa lauyoyi da sauran makamantansu. To dubi wannan tsarin. Tsari na uku kuma sai zama executive power. Wannan executive din su ne wanda suke kan madafan iko, wanda aka zaɓe su, suka ci takarkaru a wakilcin al'umma. To yau fa gabaki ɗaya waɗannan executive power fa sun haɗiye komai, sun ɗauki alƙalai sun zuba su a cikin aljihunsu, sai wanda zai musu abin da suke so suke sa. Suka ɗauki kuma gabaki ɗaya wato ainihin wancan rukunin na legislative, sai ka an ce gwamna shine uban jam'iyya, gwamna shi zai zaɓi wanda za a saka. To kuma gwamna ya zo ya yi mulki, ya yi ɓanna, ya yi ɓanna, kuma baya son wanda zai zo ya bincike shi akan ɓannar da ya yi, sai isa yaransa wanda zai masa biyayya ya tattushe ɓanna. To yaushe za mu ƙarar da ɓannar da take damun mu in an yi ta? Sannan idan ka kalli tsarin yadda ake gudanar da mulki, tun daga yan biyar, yan wane ne, yan waye, tun daga local government har zuwa federal level, shi ma an saka abin a cikin aljihu. Yau tsarin karamar hukuma da aka yi, karamar hukuma tana da grant, karamar gwamnati ce ta kusa da al'umma. Amma yau gaba ɗaya an haɗiye karamar hukuma, an saka ta a cikin aljihu, an yi ɗaurin ɗauki saka kawai, ana abin da aka ga dama. Ya zama yau talakawa azabar talauci ta ishe su, inda za su kai kuka ma ba sani ba. Duk wani ɗan majalisa ko sanata da aka zaɓe shi, ba a ganin sa sai an zo makwaron zaɓe, ko ya zo ganin iyalansa, a yi tara tara ma a je a gan shi. Rububi fa ake yi. Mutane wawa suke, sun zama yan wawa. Shi sa mutane ake ganin suna saida ƙuri'arsu, babu yadda za su yi. Kamar mutane ka yi wata, in ka yi wata da zaki, duk abin da ka bashi ci zai yi. To in ka yi watar da mutane, akwai situation da yake kaiwa ɗan adam yake tsugunawa ya fitsari, ya sha fitsarinsa saboda tsananin kishin ruwa. To haka tsananin yunwa, ɗan uwanka in ya mutu kuna iya yanka shi ku ci mushen ɗan uwanku saboda yunwa, kar ku mutu ku rayu. To situation ɗin da al'ummar Najeriya suke ciki, musamman arewa kenan, akan harkar siyasa, an yi wata da al'umma, an saka musu talauci kagagge. Sannan idan kuma aka zo zaɓe, sai a zo sai ga 1,000 ma wata tana ba da katin zaɓenta a bata 1,000. Mutum ya hau layi a karɓi katin zaɓen a bashi 1,000, a karɓi katin zaɓen a bashi 1,000. Ana ta yin wannan kuma ba a gyara ba. Yau gashi ana magana ma a zo a yi ƙato bayan ƙato, siyasar baya ma dan an gano ita ce mafita, ita ce za ta ba wa talaka ya zaɓi wanda yake so. Gashi nan kuma kaga inda ake ta jujjuya, ake ta jujjuya al'amuran. A yi zaɓen gaskiya ma talaka babu shi a cikin siyasar Najeriya, saboda in yayi zaɓe ma, abin da ya zaɓa ba shi ake bashi ba. Mu shaida ne wannan, mun tabbatar da wannan, mun ji, mun gani, kuma muna da evidences ga san duka a wayoyinmu, tunda Allah ya kawo zamanin waya, yanzu kowa ya zama ɗan jarida. To, dangane da wannan sai mu ce la haula wala quwwata illa billah. Wannan abu abun tsoro ne. Allah, muna istighfar a gare ka. Masifa ta dame mu, ta gallabe mu. Tun muna iya nuna wane da wane da wane da wane mu ce laifinsu ne, har abin ya kai intaha, ya kai la haula wala quwwata. Babban abin da yafi damu mu shine rashin concern na shugabanninmu, rashin nuna kulawa, rashin nuna mai da hankali akan damuwar abin da yake damu ma arewa da shugabanni suke yi, shine ifi damu. Wani abin da yake ɗaɗara mu da ƙasa shine zaka sanda aka ce an kama mutum 30, ko an ɗebe 'yan makaranta 200, ko an kashe mutum 43, a lokacin kuma sai kaga a rukunin shugabanni biki ake yi. Muna da tarihin shugabanni na duniya waɗanda suka zama mentors, waɗanda suka zama jagorori, ababen koyi a wurin al'umma, wanda duk inda ya je a ƙasashen duniya aka ce ga wani abu yana faruwa a ƙasarsa, ko mun muhimmancin abin da ya kai shi, zai yanke abin ida zuwa ƙasarsa, saboda ƙasarsa ta kai shi wannan mataki har ya tafi wakilci, saboda ƙasarsa, al'ummarsa ita ce a gaban komai. Da ya tafi wata ƙasar ma neman ci gaba, don ci gaban al'umma ne. In al'umma ba ta rayu, wani ci gaba za ka kawo? Za ka ga wasu gwamnatoci suna damuwa da ƙoƙarin raya birni ko gina birni a lokacin da al'umma take cikin halin yunwa. Ka gama wani gwamna yana koran mutane akan ɗan aikin da suke ko suna kasa. A wannan situation ɗin da ake ciki, mutum yana kasa kaya ya dogara da kansa. Me kake so ya yi? Sata? Babu aiki. Capital expenditure baya yiwuwa ma na gwamnati. Ga gwamnati ta koma tana so ta ba da tax akan 'yan ƙasa. Ga gwamnati ta fara kasa biyan albashi, albashi yana nema a gagara. Ga gwamnati tana koran ma'aikata, ga gwamnati tana rage kuɗin ma'aikata. Amma abin da zai baka mamaki, ka taɓa jin cewa su manyan shugabanni sun rage albashinsu?
Sai ka ji an ce an rage albashin ƙananan ma'aikata, amma ba za ka ji an ce an rage albashin manyan ma'aikata ba. Kwanaki na ga wata takarda tana yawo na daga kuɗin da sanatoci suke ɗauka, wani ce miliyan 30 a kwana 30 ma, miliyan 35 a kwana 30. Sanatoci suna ɗaukan miliyan 18 a kwana 30 fa, banda in sun zauna meeting, banda kuɗin tafiye-tafiye, banda kuɗin dressing, banda kuɗin haya, banda kuɗin kaza. To amma in masifa ta faru kuma sai su ce wai za su rage kuɗin kuma ma'aikata. Kuma masifa yanzu ta faru kuma an zo ana so a yi taxing ɗin 'yan ƙasa. A'a, sai ma ka biya kuɗin mallakar gini, ka biya kuɗin kaza kaza, ka building permit, duk wannan dokoki ne. Amma akwai situation da yake warranting. Shi sa aka yi local government ko haɗiye local government. An yi local government ba lallai ba don ta yi aiki ba, relief ne ba. Hanyoyi ne na relieving don a sassauta wa al'umma talauci da suke ciki, a samar da ayyukan da kuɗi za su yi zagaya a cikin al'umma, a samu sauƙi a cikin sha'anin rayuwa. To ala ayyi halin, duk waɗannan matsaloli suna daga cikin abin da ya sa a kusa da mu ma, bayan barayin daji, muna ganin yaran mu da sun zama 'yan shaye-shaye, sun zama ba su da aiki sai sata. Duk inda ka kawo da ido sata za a maka. Bayan kuma yanzu ba za ka iya tafiya ba. Yanzu an sanya tsoro. Najeriya tana daga cikin ƙasar da ake jan hankalin al'ummatai da makwabta su zo su zuba hannun jari a cikinta don su samu arziki. Yanzu Najeriya ba ta cikin ƙasashen. Ghana tana cikin na huɗu. Ga ƙasashe, South Africa tana wajen na ɗaya. Ga ƙasashe na duk wanda ba su kai mu ba. South Africa nan da Ghana nan, in ka haɗa su duka ba su wuce yawan Kano ba. Ƙasashen nan, ka kalli irin su Libya, mutum 500 ne. Ka kalli Saudi Arabia, mutum 500 ne. Ka kalli Benin Republic, ba ta kai mutum miliyan 1 ba ma. Amma mu muna da mutum miliyan 200. A ce kuma a maganar tsaro, gashi muna da cunkoson matasa, gashi muna da youth wanda ba su da aikin yi, kuma gashi ba mu da jami'an tsaron da za su iya governing ɗin ƙasa. To me ake yi da waɗannan matasan ake jira su tsufa ba a mai da su sun shiga cikin ƙasa ba, sun sadaukar, sun yi wa ƙasa aiki? Yanzu muna fama ne da rashin tsaro. Ana maganar ma shugaban ƙasa zai kawo sophisticated weapons, makamai masu zafi na zamani waɗanda za a zo a yaƙi 'yan ta'adda. To a ɗauki ma ma'aikatan da za su yaƙi ta'adda, abin ya gagara. Duk da kwanan na ji an ce an ɗauki soja 4,000. Ba maganar 4,000 ba ne. Ka kalli Saudi Arabia yadda yake nema ya zama kamar duk wani matashi ma jami'in tsaro ne. Jami'in tsaro, mutum mai gadin rayuwar al'umma da dukiyarsu, ya fi kowa muhimmanci, shi ya kamata ya fi kowa albashi. Ka kalli a Egypt, kusan kowa soja ne, kowa ɗan sanda ne, kowa SSS ne. To ta ya za mu yi ba wa ƙasar mu tsaro in ban zama haka ba? To mu ga matasan ba su da aikin yi, kuma a ɗauke su su yi aikin tsaron. A'a, to ina ku rage albashin ku ba su aiki a tsare ƙasa. To wannan ya gagara. Saboda haka akwai sakaci na jagorori, akwai sakaci namu, kuma babban sakaci idan ka kalli yadda ake yin budget na ƙasa, yadda ake tsarin kasafi na kuɗin ƙasa, kuɗin da ake warewa harkar ilimi ya isa ya nuna maka cewa Najeriya bata ci gaba ba. Saboda rukunin ilimi a nan muke da failure. Kullum muna ɗiban kuɗinmu ne muna kaiwa don neman lafiya. Duk wanda kaga isasshe ne, duk wanda yake da miliyan 3 ba zai zauna ya kwanta a asibiti a Najeriya ba, zai fita waje a duba lafiyarsa ne. To kaga kuɗin nan da ka je ka kai wata ƙasa, da a Najeriya zaka danna shi. To rashin ilimi ya hana likitocin, rashin ilimi ya hana engineers waɗanda za su gina mana ƙasa, rashin ilimi ya hana samar da duk wasu abubuwa da ka sani na sarrafa ma'adanan ƙasa. Yau gashi dalilin haƙar gold ya sa wani malami yake cewa akwai ma'adanai a ƙarƙashin ƙasa tun daga yankin Zamfara har zuwa yankin Maiduguri, tun daga yammacin ƙasa har zuwa gabashin ƙasa. Duk zinare ne da coal da ƙwaranda da abubuwa na nau'ukan arziki a ƙarƙashin ƙasa. Amma kaza ce take kwanciya akan dafi kuma tana jin yunwa. To rashin ilimi, ilimi shine zai sa a san menene ma a ƙarƙashin ƙasar, ya kuma za a yi a sarrafa shi. Ilimi shine zai samar da likitoci, ilimi zai samar da ingantaccen lauyoyi, ilimi zai samar da shugabannin da za su gane cewa so ake a bar legacy, so ake a bar baya, ba so ake a tara dukiya kuma a mutu a barta ba a amfana ba. Idan ka kalli haukar ɗan Najeriya sai ga ya mutu, wani ma fa ya binne kuɗi, wani sai ana rusa gida ana haƙa kawai sai a haƙo kuɗi an binne, an yi sealing ɗinsa an binne a ƙarƙashin ƙasa har sun lalace. Bai mora ba, 'ya'yansa ba su mora ba, kuma bai bar ƙasa ta mora ba. Duk wani mentality irin na ɗan Najeriya. To wannan kaga la haula wala quwwata kenan. Masifu ne wanda aka kage su, muna roƙon Allah ya mana maganin su. Kuma gashi dama ƙasashen duniya, musamman ce ƙasashen Turai, Turawan yamma ba za su bar mu zauna lafiya ba saboda tattalin arzikin su. Mu ne mutanen Afirka.
Saboda kaga ana cewa ana ganin mutane gashin su har baya jajir, kuma ana ganin helicopter ya sauka, ya kawo makamai, ya kawo abinci. Halin da ƙasa take ciki, babu labule, boda ma kawai aka buɗe dan ka aka shigo da shinkafa. Eh, wannan ci gaba ne, saboda Najeriya an ba fara yin noma ba, muna ci da kanmu, to har me za mu iya wani abu? To yadda muka fara yin noman nan yanzu a arewa, kowa ya gane ya yi noma, to haka kowa ya gane ya ilimi, kowa ya gane ya kaza, kowa ya gane ya kaza, masana'antun mu su tashi, to shine naira mu za ta daga, mu yi daraja kuma mu balo. Duk yaran mu sun tafi suna aikin aikatau a ƙasashen da basu da su Oman, su Saudi Arabia, su Egypt, duk mutanen mu suna can suna yin bayi, sun zama bayi a can saboda wahalar da suke gudu a Najeriya, rashin wutar lantarki kadai. Ina jin ka.
To idan
Eh.
ka kasance ɗaya daga ciki, idan aka ɗauki Aminu Alan Waƙa,
Eh. Eh.
shahararren ɗa ne a arewa kuma wanda ya fice mai ɗumbin masoya waɗanda shi kansa sunan adadin
Na'am. Gaskiya ne.
duka ne da menene mafita dangane da waɗannan matsaloli idan aka dubi matsayin ka cikin al'umma?
Na'am.
Kana taka rawar gani wajen nusar da al'umma kan barin bayan
Eh.
Ita ce kake ganin za ta zama to mafita dangane da wannan?
To hanyoyin mu mafita shine ka agaje ni mu gyara. Mulki man tashawa akan mulki, Allah mun yi zaman deshan tamkar fitila a lokon alkuki, sai aka ɗamu a raurayar Allah na muna buƙatar jagora, baubawan birni ka sassaɓar mu ce kan zaɓen jagora. Kai baka amshi.
Masha Allah, to da wannan kuma